إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi waɗanda muka saba taruwa da su a wannan masallaci mai albarka da safe, wato bayan mun idar da sallar asubahi, maimakon kowannenmu ya koma ya kwanta a daidai lokacin da yake jin daɗin bacci, sai kuma mu sake dawowa mu tsaya a masallaci mu saurari ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Shi wa'azi yana gina zuciyar ɗan adam ne da hankalin shi da tunanin shi, kamar yadda abinci mai kyau yake gina jiki, to haka wa'azi yake gina zuciyar ɗan adam. Idan ɗan adam ya zauna baya sauraren wa'azi, to zuciyar shi riɓewa take yi. Ba wai lalacewa za ta yi ba, a riɓewa take yi. Ai ba dan komai ba Allah ya ce fadhakkir.
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce fadhakkir, ka tunatar kai mai wa'azi, domin fa inna zikira tanfa'ul mu'minina, wa'azi yana amfanar masu imani. A wani gurin ma Allah mai girma da ɗaukaka cewa yayi da ambaton Allah ne zuciya take natsuwa.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, wa tadama innu qulubuhum bi dhikrillahi, zukatansu suna natsuwa ne da ambaton Allah. Ala, ku saurara, bi dhikrillahi tadma innul qulub, da ambaton Allah ne zukata suke natsuwa. Kuma shi wa'azin ana so in an yi wa'azin a yi amfani da shi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ci gaba kaɗan.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Ci gaba kaɗan.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, ina ma dai da a ce suna amfani da wa'azin da ake masu lailan wa nahara, a yi wa'azin ƙasa, a yi wa'azin jiha, a yi wa'azin ƙaramar hukuma, a yi wa'azin gunduma, a riƙa yin wa'azi tsakanin magariba zuwa isha'i, a yi wa'azi a wannan lokacin bayan idar da sallar asubahi, a karantar da mutane furi huɗu ba kafin liman ya hau kan mumbari, shi ma liman ɗin in ya zo ya hau kan mumbari, ya tace kurakuran da ake a sati guda, ya zo ya ma mutane fada. Wani ɗan uwa ne cikin kakanninmu Fulani, ya je aikin haji. Da ya je aikin haji, aka zo nan Mina ranar Arfa, wani dattijo ya fito wanda yake yin limanci, ya ce muna zazzauna mala, can sai ga gugan naka ya fito. Ya ce ya dube mu, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, masu zunubi suka yi ta kuka, muku da ba mu da laifi muka zira mashi ido. To, duk wa'azin nan da ake yi, a yi a rubuce, a yi a talbishin, a yi a rediyo, a yi a jaridu, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, ina ma dai da a ce suna amfani, suna aiki da wa'azin da ake masu yau da kullum, lakana khairan lahum, wallahi da hakan ya fi zama masu alkhairi, kuma da wa'azin ya fi tsananin tabbata a cikin zukatansu, kuma da Allah ya kawo masu lada wanda yake mai girma. Wannan yake nuna mana musulunci yana buƙatar musulmi ya riƙa farfado da zuciyar shi da wa'azi. Ai, ga wani hadisi nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, innal halala bayyinun, halat a bayyana take, da an kawo ma naman rago misali, ai kawai sai kai bismillah ka sa hannu. Da an kawo ma naman raƙumi ko naman sa ko naman kaza ko abincin mu na yau da kullum, da an kawo maka ba sai ka tambaya ba, ka san ita halal a bayyana take. Wa innal harama bayyinun, ita ma haramun ɗin a bayyana take. Ya ka gani in aka kawo ma farfesun alade, kana musulmi, ya ci? Wani ɗan agajinmu ne ya saba sayan abinci shinkafa da wake wajen wata mata. In ta tashi sa mai nama sai ta sa mai manya-manya guda uku zuku-zuku.
Ran nan sai zo sayan abinci, ta sami kwarin nama ɗaya. Sai je gurinta ya nuna mata kwana, yaya za ki samun nama ƙwaya ɗaya? Ta ce ka yi haƙuri wallahi aladen ne yanzu ya yi tsada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aladen ne yanzu ya yi tsada. Ashe da dadewa alade yake ci bai sani ba. Saboda haka ita ma haram ɗin a bayyana take. To inda matsalar take, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bainahuma umurun mushtabihatun, tsakanin abin da yake halat da tsakanin abin da yake haramun akwai wasu rikitattun abubuwa na nan a tsakani. Zaka ga wani abun in ka dube shi, shi ba halal ba kai tsaye kuma shi ba haram ba. Alal misali, kamar POS, ku yi haƙuri, ba so nake in ɓata POS ba, kuma ba so nake in kashe masu kasuwa ba. Amma shi POS ya yi kama da banki a wani gefen, kuma bai yi kama da banki ba a gefe guda. In ka zo wajen interest, wato riba da ake samu a jikinka kai mai kuɗi, kai withdrawing kuɗi a anshi kuɗinka, ka aika ma wani kuɗi a cire ma kuɗi. Koko? To ni ka ni da nake zaune riga cikin, in dai banki da nake an so kuɗi riba ne misali, shi ma POS ɗin misali riba ne, misali na yi, to wannan ribar ta POS ta fi mun sauƙi. Domin yanzu in na ce sai na shiga cikin garin Kaduna in withdrawing ɗin kuɗi, to ƙaranci yanzu kuɗin motar da zan shiga in je in dawo, kuɗin da zan kashe ba ɗan kaɗan ba ne. Ina fata mun bayanci wannan. To akwai wasu rikitattun abubuwa na nan bainal halal wal haram, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, kuma mafi yawancin mutane ba su san su ba. To ya Rasulallahi, menene mafita? Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, faman ishtaka shubuhat, ko wanda duk ya kiyayi wa'innan rikitattun abubuwa din, faqad istabara li dinihi wa irdihi, to ya kuɓutar da addinin shi kuma ya kuɓutar da mutuncin shi. Waman waqa fi shubuhat, amma wanda duk ya auka cikin abubuwan da yake rikitattu, abin da shi ba halal ba kai tsaye, shi ba haramun ba kai tsaye, waqa fil haram, to ya fada cikin haramun. Kamar yaya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karra'i yar'a haulal hima, kamar mai kiwon dabbobi ne wanda yake kiwo kusa da gandun dajin gwamnati, inda ta ce kar a shiga. Mu ɗauka nan cikin masallacin gandun daji ne na gwamnati bisa ƙaddarawa, sai kana kiwo da dabbobinka daga nan waje. To in dai baka so ka shiga cikin halaka, matsa daga can gefe kusa da islamiyyar can, ka kora dabbobinka su riƙa bi can gefe.
Kada su faɗo nan cikin gandun dajin Allah misali. Shine manzon Allah ya ce karra'i yar'a haulal hima yushiku an yarta a fihi. A kwana a tashi wata rana ko za a yi ba a yi auke ba, sai kawai ka ga dabbobin nan nashi cikin gandun dajin da aka hana shiga. Karra'i yar'a haulal hima yushiku an yarta a fihi. Ala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, inna fil jasadi mudga. Shine makasudin da yasa na kawo hadisi. Lalle hakika a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka na nan ƴar ƙarama, idza salahat salahal jasadu kulluhu. Idan wannan tsokar ta gyaru, to duk jikin ɗan adam ya gyaru. Wa idza fasadat, kuma idan ta ɓaci ta lalace, fasadal jasadu kulluhu, duk jiki ya ɓaci. Ala wahiyal qalbu. Na'am. Wa inna himallahi maharimuhu. Can ga wata kalma mai mahimmanci da na tsallake, shine alkali Malam Muhammad Samini ya tunatar da ni. To wa inna himallahi maharimuhu, abinda ke gandun dajin Allah, inda Allah ya haramta kada a shiga ko abinda ya haramta kada a yi, shine gandun dajin Allah, kamar yadda ita ma gwamnati take da gandun daji. To shine har muka gangaro inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, inna fil jasadi mudga, lalle a cikin jikin dan adam akwai wata tsoka na nan, iza falahat salahal jasadu kulluhu, idan ta gyaru jiki ya gyaru, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, in ta ɓaci jiki ya ɓaci duka. Ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Alqur'ani mai girma sai ya ƙara ƙarfafa wannan hadisin. Midiyan nan ta zama hanjin jimuna, akwai na ci akwai na zubarwa. Da na ce ga wata aya ta Alkur'ani ta ga ƙarfafa wannan hadisi, sai na ga wasu kuma na nan a midiya suna tabirin kyaduwa, wai suna ƙaryata Imamul Bukhari da Muslim da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa ya gangaro tun daga sahabbai zuwa tabi'ina zuwa tabi'i tabi'ina, ana biye da fassarar magabata managarta, ana biye da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai kai kana tsugunna yau a Najeriya dan cakuri cici da kai, wai ka ɗauka duk waɗanda suka yi aiki da Imamul Bukhari da Muslim da Muwatta Malik da sauran littattafan hadisi, wai duk ka ɗauka sun tafi akan kuskure, wai kai ke kan daidai, ɗan cakuri cici da kai a Najeriya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitul qur'an wa mithluhu ma'ahu, an kawo mun alqur'ani tare da abin da yake tare da alqur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na to duk Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ainihin nuna ta'kid, ya ƙarfafa wannan magana, lallai ni an kawo mun alƙur'ani da misalin shi tare da shi. Kai da kake basar alƙur'ani ɗin tsura, kace baka yadda da hadisi ba, to sai wani almajirinka yana gefe lokacin da kake Yin wa'innan bayanan da kake karanta hadisai, shi ma sai ya tace wa'innan maganganun ya riƙa rubuta su, ya riƙa rubuta su. Da ya je wani guri zai bayani sai ya ce kuma ga abin da na ɗauka lokacin da malam wane yake karanta Alkur'ani yana fassarawa, ga sharhin da ya yi da ƙarin bayani. Shi wannan sharhin da ƙarin bayanin da ɗalibin ka ya rubuta, shi kuma me sunan shi? In kai ba kana da ɗan taɓin hankali ba. To Alƙur'ani mai girma sai Allah ya ce mana a'a, ba idanuwa ne suke makancewa ba. Me ke makancewa?
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce fa innaha, yanda al'amari da sha'ani yake, la ta'mal absaru, ba ƙwayoyin idanuwa ke makancewa ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, zukatan da ke cikin ƙiraza suke makancewa. Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama, ya ce zuciya in ta makance, to ganin ido bai yi fa'ida ba. Ganin ido ba da wata fa'ida in har zuciya ta makanci. Don haka ake nuna mana fa'idan nazari da duba da sauraren abin da Alƙur'ani yake karantarwa yau da kullum. Kuma kai da kace baka yarda da Alƙur'ani ba, Alaramma, ko za ka hararo mana wata aya ga ta can inda Allah yake cewa qul ud'ullaha.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Ayyan ma tad'u.
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Na'am.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
To aini kawai inda nake so in ɗauko a nan, wala tajhar bi salatika, da Allah ya ce kakka bayyanar da sallarka, bari in fassara shi irin taku fassarar. Wala tajhar bi salatika, kar ka bayyanar da sallarka, wala takhafit biha, kuma kada ka ɓoye, wabtagi baina zalika sabila, yi tsaka tsakiya, kai baka ɓoye ba, kai baka bayyanar ba. To kaga mai ra'ayin ƙalaƙato in ya ga wannan gurin sai ce ai sallah ake nufi, da azuhur da la'asar da magariba da isha'i da asubahi. Su a tunaninsu tunda Alƙur'ani suke bi zalla, ba sa koyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in suka zo sai su fassara ma mutane cewa kar ka bayyanar da sallarka, kamar magariba kar ka bayyanar da raka'o'i biyun farkon nan, kamar isha'i kar ka bayyanar da raka'o'i biyun farkon nan, kamar asubahi kar ka bayyanar da wa'innan raka'o'i biyu gaba ɗaya, kuma kar ka ɓoye. To ya za a yi? Wabtaji baina zalika sabila, nemi tsaka-tsakiya. Alhali shi bai la'akari da me ya gabata ba. Abin da ya gabata magana ake akan addu'a. Qul ud'ullaha, kira Allah, aw ud'ur Rahman, ko ka kira Ar-Rahman. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u, duk ɗaya daga cikin sunayen nan ɗari ba ɗaya da zaka kira, falahul asma'ul husna. Allah yana da sunaye masu kyau. In ka tashi roƙon Allah, roƙe shi da su, amma wala tajhar bi salatika, kar ka bayyanar da addu'arka. Allah misali, Wai wani sabon salo da aka shigo da shi wannan karnin ko wannan shekarar, wai hadara ta yi girgiza. Wani dattijo ga furfura, ga gemu, ga rawani, ga babban riga, sai ya tsalle koma can, ya tsalle dawo nan, wai halara ta yi girgiza. Ba wannan ake ba, a'a, kira Allah ka yi addu'a a ɓoye. To amma shi mai wannan ra'ayin ya tashi sai ya fassara gurin da sallah. Wato yana nufin tun daga kan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka cirato irin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, duk gaba ɗaya ba ruwan shi da wannan manhajin. To da yake suna da yanci, suna ganin ba wanda zai hana su. To ƴan uwa al'ummar musulmi, addinin musulunci yana buƙatar kai amfani da zuciyarka ka fahimci addini, ka natsu, kuma ka riƙa halartar guraren wa'azi ko karantarwa. Da yake muna magana ne akan zuciya, dubi wani mawaƙin Hausa da yake wata magana, ya ce zaka ga mutum har mutum cikakke tsayayye, ga kwarjini, ga haiba, ya ce amma da ka bincika cikin zuciya tasa sai ka ga gwamma kura da shi. Yace cinikin ɗan adam ya agare. Yace ko an sallama maka shi ɗan adam sile 10, rage sile 5, watakila ana zaton faɗuwa, wai saboda abin da yake can cikin zuciyarsa. Mun gane wannan? Yace cinikin ɗan adam ya agare, ko an sallama maka shi sile 10, rage sile 5, watakila ana zaton faɗuwa, saboda abin da yake cikin zuciyarsa. Yanzu inda a ce zukatan wasu mutane ana iya buɗe su da remote, irin yadda ake tashoshin nan da suke fitowa, in aka klikin aka matsa remote sai tashoshi su bido. To inda aka ake buɗe zuciyar ɗan adam, wani sai ka iske gaba ɗaya zuciyar ba kyau, yana faɗa da makwabcin shi, yana gaba da makwabcin shi, yana kaza, yana kaza, yana ma makwabcin shi hasada, yana da ujubu, yana da girman kai, yana da riya, yana da hasada, yana da kaza, yana da kaza, duk ga sunan a cikin zuciyar. Da ya ga wani makwabcin shi da sabuwar riga sai ji kamar ya cije shi. A ji wai kawai astaghfirullah, tsumma, dan ka ga mutum da wani tsumman yadi. Hausawa na cewa duk yadin da ka gani, duk tsumman da ka gani a juji, to ya taba zama cikin akwati. To kai kawai wannan kake jin haushi, ko kuma ya ga makwabcin shi ya yi ma gidan shi fenti, ko ya ga makwabcin shi da sabuwar mota, ko wani abu, dan me zuciyar ba ta da kyau. Mutane ba sa gane karatu wani lokaci. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani babi yana nan nan kusa kusa ma a Riyadu Salihin, ya ce wasu mutane na can zaune a garin Madina, amma bayan da za mu ratsa wani rukuki ko wani kwararo face sun kasance tare da mu a niyya. Niyya. To mutane sun kasa gane wannan. To inda mutane suna fahimtar karatu, duk da sun gyara wa'innan abubuwa. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jagoran duniya baki ɗaya, jagoran masu wa'azi, Cikamakon annabawa da manzanni, in za ka zo ka nasu ka bi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a gaya maka manzon Allah tun yana yaro ƙarami ba a taɓa tuhumar shi da ƙarya ba. Kafiran zamanin da yake a lokacin, tun kafin a aiko da musulunci, idan za su yi tafiye-tafiyensu gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kawo ajiyoyinsu. Kuma tun kafin bayyanan musulunci suka raɗa mai suna Muhammadu Amin, abin yabo kuma amintacci. To amma kai kana malami mai wa'azi, sai ka tashi ka yanka ƙarya. Kuma wallahi billahi in an tambaye ka tsakaninka da Allah, kai ka san abin da ka faɗi a zuciyar nan naka ƙarya kake yi. Yasa yaran nan matasa suke bani sha'awa. Idan kana dattijo kana kusa da su ka yanko ƙarya, sai ka ga ɗaya ya dubi ɗaya, sai ce ma ɗayan akwai space. Wai akwai sauran guri a wannan littafi da ake rubuta sunan makaryata? To kai baka san language din ba. Idan ɗaya ya ce akwai space, sai ɗaya ya ce eh akwai, sai ce to ka rubuta. Eh wato a rubuta ka kai ɗaya ne daga cikin sunan makari, kai ɗaya ne daga cikin makaryata. Ka zo ka yanko ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirri fa inna albirra yahdi ila aljanna. Sai ce fala yazalu ar-rajulu yakhluqu wa yataharra sidika hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ina umurtar ku da ku yi gaskiya, ku zamanto masu gaskiya. Domin ita gaskiya tana shiryewa zuwa ga birru. Me birru? Ai wani hadisi ya fassara mana ma'anar birru. Husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a. Fa innal birra yahdi ila aljanna, kyakkyawar ɗabi'a tana shiryar da mutane zuwa shiga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yazalu ar-rajulu yasduku, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin kwatanta gaskiya a maganganun shi, a rubutun shi, a aikin shi da sauransu, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, har sai an rubuta shi a gurin Allah a matsayin mai gaskiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyakum bil kadhib, kuma ka shedin ku da yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, fa innal fujura yahdi ila an-nar, fajirci yana shiryarwa zuwa shiga wuta. Fala yazalu ar-rajulu yakdhibu, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wa yataharra al-kadhiba, yana ƙoƙarin faɗin ƙarya ko rubuta ƙarya a fayil, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, har sai an rubuta shi a gurin Allah a matsayin makaryaci. Wa ƴan uwa al'ummar musulmi, duk ire-iren waɗannan abubuwa su suka ɓata zamantakewanmu. Ka ga mutum babban mutum mai mutunci maƙaryaci, maƙaryaci. Dubi kisan wani yaro ƙarami da mahaifin shi ya rasu. Mahaifin shi ya rasu. Bayan wani lokaci sai mahaifiyar shi ta riƙa tunanin wani abu za ta ɗora yaron nan a kai wanda zai zama mai amfani a wajen al'umma. Sai ta ga abin da ya kamata ta ɗora shi a kai ya je karatu. Sai ta tattara gadon shi ta sai da abin da ya dace a sayar. Sai ta roƙi wasu fatake da za su fita fatauci, duk Allah ga yaron nan nawa Ina so ku kai mun shi gari kaza gurin malam wane dan ya je can ya zauna ya karatu. Suka gaya mata ranar tafiya. Sai ta samu akwai wani abu da da ake kira lalita. Lalita ɗin nan wani abu ne da ake zuwa teloli su ɗinka. A lokacin ana amfani da kwabo da taro da sulalla a nan kusa-kusa kenan. To har a wancan lokacin sai a zuba wa'innan abin nan dirhamomin, sai a zuba su cikin lalita. To sai ta tattara kuɗin nan ta sa ma yaro a lalita, ta ɗaura mai a ƙugun shi. Kafin ta sallama da shi ta mai wasiyoyi. Daga cikin wasiyar da ta mashi, ta ce kuma ina maka wasiya rintsi, duk inda ka shiga, duk abin da ya faru kakka kuskura kai ƙarya, faɗi gaskiya, Allah zai fitar da kai. Yaro yaran shi nasiha, fatake suka sa shi a cikin tsarin tafiyarsu. Can an zo tsakiyar daji sai ga 'yan fashi, su doki wannan, su hauri wannan, su tunkuɗa wannan, duk suka caje mutane suka anshe masu kuɗaɗensu. Shi wannan yaro ƙarami sai ba su damu da shi ba, domin a lokacin ana ganin bai fi ɗan shekara 8 ba ko 9. Sai wani cikin yan fashi ya zo ya dubi yaro ya firgita shi, kai kana da kuɗi? Ya ce ina da kuɗi. Sai ya fita harkar shi kawai, suka ci gaba da operation. Shi babban ɓarayin shugaban yan fashin yana can zaune a gindin itaciya. Da aka gama aka kawo rahoto, kun anshi kuɗin kowa? Suka ce mun anshi kuɗin kowa. Sai wani yaro ne ɗan ƙarami, mun zare mai ido mun ce yana da kuɗi, ce yana da su. To da yake ma mun ga yaro ne, mu ba mu damu da shi ba. Sai shugaban ɓarayi ya ce a'a, ku kira shi. Sai aka kira yaro, kai kana da kuɗi? Ya ce ina da kuɗi. Ya ce to kawo. Yaro ya zara dogon wandon shi ƙasa, ya ainihin sassauta gajeren wandon shi, can sai ya fito da lalita ya zazzage kuɗi a gaban 'yan fashi. Shugaban 'yan fashi ya ce kai baka san mu barayi ba ne? Ya ce na sani. To yaya muka tambaye ka kana da kuɗi kuma ka ɓoye kuɗin inda ma mu ba mu gani ba, kuma duk da haka ka ce mana kana da kuɗi? Ya ce eh, akwai dalili. Ya ce meye dalili? Ya ce alkawari na ɗauko ma mahaifiyata ba zan yi ƙarya ba. Ya ce kuma wallahi billahi tun da na ɗauko wannan alkawarin, don ina gaban ɓarawo ko ɗan fashi ko wani azzalimi, wallahi ba za su hana ni yin gaskiya ba. Shugaban ɓarayin nan kawai sai dukar da kai, yana ɗaga kan shi haka kawai sai aka ga hawaye na zubo masa. Ya ce yanzu wannan yaron ɗan ƙanƙani da shi, ya ce alkawari ya ɗauko ba zai ƙarya ba, ya fito ya gaya mana gaskiya, alhali mu manya masu shekaru mu zo mun yi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sannan mu zo muna ƙarya. Ya ce to ni dai daga yau wallahi wannan yaron ya koyar da ni darasi, wallahi na tuba da harka fashin nan yau. Sauran 'yan fashi ma suka ce sun tuba daga yau. Nan take duk suka tuba.
Sai aka ce a maida ma masu kuɗaɗe kuɗaɗensu da kayayyakinsu. Kaga ta dalilin gaskiya yaro guda ɗaya tak, ya mutanen nan sun kuɓuta. Akwai wata dabara da direbobin manyan motoci suke yi in aka taso daga Anacha ko daga Lagos, lokacin kila ina iya cewa babu yaduwar POS da ma'ajiyar kuɗi. A'a, wai dan mutane su kiyaye da yayi. Kana ji? To in aka baro inda za a zo, sai a ce to duk mai kuɗi ya kawo kuɗi shi. Kana da 30,000, 20,000, 10,000, 5,000, sai direbobin su ce to kowa ya ɗan riƙe wani abu ɗan kaɗan wanda saboda cin abinci, kuma ko da za mu haɗu da wasu miyagu a hanya suna dukanka suna marin kaɗan, abin da kake da shi fito da shi. Kowa sai a anci kuɗin shi, sai a naɗe a jikin takarda, sai a rubuta sunanka da namba wayanka da adadin kuɗinka. Don aka yi sai a sacce safiya taya, sai a zagaya da kuɗin nan. In aka zagaya da su ta gefen safiya taya, sai a juya ɗaya ɓangaren kuma a sa sauran, sai a buga iska, sai a sa a ƙarƙashin inda ake ajiye safiya taya. To wani aka yi ya ba da kuɗin shi 70,000 ya ƙi badawa. Ka san ko a wancan lokacin 70,000 ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ana tafiya a hanya sai ya fashe suka tsare su, sai aka an shi mai 70,000, sai ga zai asara shi kaɗai. Sai ce ma shugaban yan fashin sa na da magana. Ya ce me maganarka? Ya ce akwai labari, a duba safiya taya. Kai direba tsaya tsaya, ya ce akwai labari, a duba safiya taya. Ana ɗauko safiya taya aka kwanci, sai ga kuɗi. Bayan an anshe masu kuɗi gaba ɗaya, direba zai ɗaga sai ce sa ina da magana. Ce me magana kai? Ce a canza mu mota. Ya san in aka yi gaba dukan shi za su yi, idan aka canza mai mota. To ƙarya ba ta da kyau, haramun ce. A ƙarshe, saboda lokaci ya yi, bari in summarize. Haka ɗabi'ar wa'azi yake, sai ka zo da wata manufa, sai kuma Allah ya ƙaddara wa'azin ya jagorance ka zuwa wasu abubuwa. Amma duk da haka Allah amma ko da ba za mu iya kaiwa ƙarshe ba, kul ta'alu atalu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا.
Na'am.
ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Na'am.
نحن نرزقكم وإياهم. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kul, ka gaya masu, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce masu ta'alau, ku zo mana. Malaman tafsiri in sun zo kan wannan aya suka raɗa ma wannan magana suna wasiyar Allah zuwa ga bayinsi, ko kuma wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga al'ummarsa. Qul ta'alau, ka ce ku zo, Atalu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta. Na ɗaya, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da kowa wajen ibada, domin shirka haramun ci, baya halatta. Sihiri haramun ne, shirka ne, baya halatta. Duk abin da za ka yi ka ɓata alaƙa tsakaninka da Allah mahaliccinka, ka nisanci wannan abu. Na biyu,
والدين إحسان.
Ta'alu atanu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a bil walidayni ihsana wa bil walidayni iyaye ake ba. Kana musulmi, kana ɗan musulmi, ba ka da aiki sai ƙoƙarin wulaƙanta iyayenka. Kai baka taimake su ba, kai baka rama abin da suka yi maka batun kana ƙarami, amma kai baka da aiki sai cin mutuncin iyayenka. Wata rana wani bawan Allah ya ɗauko mahaifiyar shi yana mata dawafi a gaban idan Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya ce ya amiral mu'minin, dubi yanda nake ɗawainiya da mahaifiyata, ko na sakawa mahaifiyar nan tawa bisa abin da take mu? Yace ko ɗaya, ko ɗigo ɗaya baka yi ba, domin ita ta ɗauke ka wata 9, kila ma har da wasu kwanaki a cikin cikinta, ba ta taɓa sauke ka ta huta ba sai ranar da ta haife ka. Ya ce mashi walau ɗalƙa wahida ba kai ba, amma wannan aikin da kai ɗan ƙanƙani kana da lada mai yawa a gurin Allah. Shi yasa nake tausayin ƴaƴan da suke wulaƙanta, tausayin su nake ji. Wata dattijiya tana da ɗa, ita take abin nan, shi yake kula da mahaifiyar, ba ta da wani mai mata hidima in ba shi ba. Ran nan sai ya zo gaban mahaifiyar ya durƙusa, mama, ta ce ɗana, ina so ki bani izini in tafi aikin hajji. Ta ce a ban baka izini ba, domin in ka bar garin nan ka tafi aikin haji ba wanda zai mun ɗawainiya da hidimar da aka saba yi. Ka yi haƙuri ka zauna, ka ci gaba da kyautata mun, kana mun hidima, shine aikin hajjinka. Ya nemi izini so ɗaya ba ta baci ba, ya nema so biyu, na uku kawai sai ya je ya sallama da iyalan shi, kawai sai kama ya je aikin haji. Ga shi mai ibada, irin lokacin ana tafiya hajji a ƙasa, duk garin da ya je idan magariba ta ritsa shi a garin, sai magariba a yi isha'i da shi, sai ya nemi izinin masu kula da masallaci su ba shi dama ya kwana, sai su ba shi izini. Aka yi dingi mahaifiyar nan wata rana kwana biyu uku ta gaba ta gan shi ba, ta ɗauko sandarta ta ɗan dogarwa ta zo gidan iyalansa. Wai ina ɗan nan yake ne? Suka ce baba bai gaya miki zai tafi aikin hajji ba. Ta ce kai kai kai, yanzu yaron nan sai da ya tafi aikin hajjin nan ya bar magana ta, to zai ko gamu da abin da baya so. Kawai abin da ta faɗi kenan, ba tsini ne ba, ba san kawai kalmar da ta faɗi kenan. Wata rana ya je wani gari bai da nisa da garinsu, ya nemi izini bayan sallar isha'i, aka ba shi izini ya kwana a masallaci. Da dare ya ɗan yi kaɗan, ya tashi yana nafiloli. Can Sai mutanen gari suka koro ɓarawo, ga nan ga ɓarawo nan. Ɓarawo da ya ɗan bi ta gefen masallaci sai ya hure ta can. Sai wani ya buɗe masallaci, ce kila ya shiga masallaci. Suna buɗe masallaci sai ga wannan mai nafila bako matafi wanda ya saɓawa maganin mahaifiyarsa. Wani na duban shi yana nafila ya ce munafiki, munafiki, wato kai an biyo ka kayo sata, shi ne kana shiga masallaci ka kama nafila, to ƙarya kake billahi lazi, sai mun tafi da kai. To kuma da man gashi ba ko ba wanda ya san shi a gari. Aka kasa shi gaba da safe aka kai shi majalisar sarki. To su kuma al'adar mutanen garin in sun kama ɓarawo abin da suke mai sai su tsokala idanuwan shi ruwan ya tsiyaye, su yanke mai hannu ɗaya, in hannun dama suka yanke sai su kuma guntula kafar hagu. Shikenan sai wani dogari ya zo kusa da shi ya ce kaga illar sata. Ya ce a ƙarya kake, ni ba ɓarawo ba ne. Da ce mun kai kaga illar saɓawa iyaye da sai in yadda da kai. Wannan kalma da ya faɗi sai ta jawo hankalin masu saurare. Me ya labarinka? Sai ya faɗi abin da ya faru akan tsakanin shi da mahaifiyarsa, kuma ya faɗi garinsu, kuma aka ɗauko shi aka kai shi garin, aka kai shi ƙofar gidansu, ya yi sallama, mahaifiyar shi ta amsa, a taimake ni da ruwan da zan sha. Ba ta gane shi ba. Ta ce to miƙo hannu mara ka amsa. Ya ce ai ba ni da hannu. To shigo a baka. Ya ce ai ba ni da idanuwa. To shine da ta leko ta gane ɗanta ne. Ya ce mama kin ga abin da ya same ni sakamakon saba ma umarninki. To kaga in kana da hankali ya kamata ka bi iyayenka sau da kafa, in dai ba umarni suke maka akan saban Allah ba. Kuma za ka iya fahimtar haka in ka hararo kisar Uwaisul Qarni. Waye Uwaisul Qarni? Uwaisul Qarni wani bawan Allah ne ya musulunta, ya yadda da musulunci tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, amma saboda yana ma mahaifiyar shi hidima da ɗawainiya, wannan ya hana shi ya hijira daga garinsu ya dawo Madina gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda inda ya yi haka to automatically ya zama sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin sharaɗin zama sahabi, ko da manzon Allah yana raye, kai imani da musulunci, kai imani da manzanci, amma baka zo kun yi gaba da gaba da manzon Allah ba, to ba za a ce maka sahabi ba. To shi bai yi haka ba saboda tsayawa yana ma mahaifiyar shi ɗawainiya da hidima. Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani bawan Allah da ake kira Uwaisul Qarni, min qarni min muradi. Manzon Allah ya faɗi garin su har ƙauyen su. Yace wa huwa barun liwalidatihi, mai biyayya wa iyayen shi ne, kuma ya taɓa yin kuturta amma ya warke, amma akwai rawun, wato wani tabo irin na taban da ke jikin jaki ko doki, daidai wannan gurin bai gama warkewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda tsananin biyayya Da yake wa mahaifiyar shi, inda zai rantsar da Allah, Allah ba zai ba shi kunya ba. In Uwaisul Karni ya dubi sararin samaniya ya ce nan da minti 5 ina rantse maku da Allah za a yi ruwa, to Allah ba zai kunyatar da shi ba sai an yi ruwa, saboda biyayya da yake ma mahaifiyarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, yace in wani lokaci ya zo kuka yi aran gama da shi kuka haɗu, to ka roƙe shi ya roƙa maka Allah gafara. Ka dubi matsayin Umar a musulunci, ka dubi matsayin Sayyidina Umar a musulunci. Yana cikin mutanen nan guda 10 mubashiri na bil janna, yana daga cikin waɗanda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di addu alaiha bin nawajis. Yana daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi bayanai masu ɗimbin yawa akan shi, musamman wata firasa da Allah ya bashi. Duk abin da Sayyidina Umar ya kamata ƙarshe sai kaga Allah ya saukar da wahayi akan abin. To amma duk da haka aka ce ya roƙi Uwaisul Qarni ya roƙa mai Allah gafara. Rannan ko mutanen ƙasar sun musulunta, ana zuwa wafadan ba'da wafadin, wannan mutane su zo, wa'annan su zo, har in abin nan suka zo sai tambaye su afikum Uwaisul Qarni, har aka zo kan tawagar da ta zo da Uwaisul Qarni a ciki. Afikum Uwaisul Qarni, a cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Yace eh gani. Kai ne min muradin? Yace ni ne. Daga karni? Yace ni ne. Daga ɓangare kaza? Yace ni ne. Kai ne ka taɓa yin kuturta amma ka warke, sai wani ɗan ɓangare ne a jikinka bai warke bai ce ni ne. Yace to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ka, ya ce kai mutum ne mai biyayya wa mahaifiyar shi, kuma ya gaya mana in mun haɗu da kai mu roƙe ka, ka roƙa mana Allah gafara. Roƙa mun Allah gafara. Ya Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu addu'a. To kai kana can zaune ba ka da aiki sai faɗa da iyayenka, da mahaifinka ya ma magana, ni ba na son a riƙa matsa mu, ni ma fa yanzu ba yaro ba ne, billahi allazi in an matsa mun sai in bar gidan nan je ka. To dan iyayenka ka bar gidan, mutumin banza ka bar gidan, mu ga yaushe zaka ci gaba da wannan mummunan ɗabi'ar. Kuskure ne wannan, ka ga yaro ƙarami yana daka ma iyayensa tsawa. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora.